Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shirya wa tsaffin hafsoshin ƙasar nan sallama ta musamman mai cike da tagomashi. Rundunar Adalci ta Najeriya ta ce ya zama wajibi a hukunta tare da rataye waɗanda aka samu da laifi na yi wa tsaron ƙasa zagon ƙasa ko kuma yunƙurin juyin mulki.
Ba ma hukunta a kurum ba, a tabbatar me suka mallaka ma sakamakon wannan a kwato tukuna, sannan a yi musu hukuncin, a rataye na ratayewa, a harbi na harbewa, a ɗaure na ɗaurewa.
Gabar da zaɓin jam'iyyar PDP ke shan suka daga manyan kusoshi, tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya ce matuƙar ba a bashi damar mallakar fom ɗin tsayawa takarar shugabancin jam'iyyar ba, to tabbas sai sun gauraya a gaban kotu.
Dama ba mu saki jiki da masu jam'iyyar waɗanda suka karɓi jam'iyyar ba. Kuma wannan abu da aka yi wa mai girma jagoran talakawa Alhaji Sule Lamido ya nuna ma PDP ta lalace lalace wadda ba za ta iya gyaruwa ba.
Jam'iyyar PDP ta zama karyar farautar jam'iyyar APC. Idan har suka bar Sule Lamido ya siyi fom ya zo ya kada irin 'yan amshin shata irin su Tanimu Turaki. Ai to jam'iyyar PDP za ta da karsashinta da mutuncinta da cewar jam'iyya ce ta adawa.
Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya ce tabbas yana fuskantar matsin lamba iyakarta daga kusoshin mulki kan cewa ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, amma kuma bai shirya cin amanar waɗanda suka bashi yarda cikin jam'iyyar PDP ba.
Yau duniya ta yarda Damagun ɗan demokuraɗiyya ne, ya jajirce ya tsaya akan jam'iyyar PDP.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Tun a makon jiya ne dai aka fara samun ɗumamar yanayi sakamakon sauyin bazata da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi na korar manyan hafsoshin tsaro tare da maye gurbinsu da wasu a nan take. Gabanin matakin shugaban dai an yi ta yada jita-jita kan cewa ana ƙulla yadda za a yi masa juyin mulki ne. Wata majiyar ma ta habarto cewa tun a ranar bikin 'yancin kai aka so a ƙaddamar da wannan shiri, wanda dalilin kenan ma da ya sanya shugaban ƙasar ya soke faretin sojoji domin karrama shugaba da aka saba yi a irin wannan rana. Baya ga wannan, a gefe guda ga matsalar tsaro da take ci gaba da tumbatsa musamman a wasu sassa na arewa maso yamma da arewa maso gabas, sai ko baya bayan nan da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ce 'yan Boko Haram a arewa maso gabas sun fara kai hare-hare da jirgi mara matuki. Duk waɗannan sun janyo ƙarin zaman fargaba da ɗarɗar a zukatan jama'a, kuma ake zaton dalilin da ya sa kenan dole a yi garan bawul ga fannin tsaro. To amma a wajen wasu mahankalta, shugaban ya ɗauki wannan mataki ne saboda tsoron za a hamɓarar da gwamnatinsa ta hanyar juyin mulki, ba wai saboda damuwa kan halin da ƙasar ke ciki ba ta fuskar tsaro. Ko da a wasu kalaman baya-bayan nan da Farfesa Usman Yusuf ya yi, wato guda cikin dattijan Arewa, ya ce kama daga kan fadar shugaban ƙasa zuwa hukumomin tsaro, duk 'yan Najeriya suna bin su bashi na cikakken bayanin gaskiyar wannan lamari, domin ba abu ne da ya kamata a ji shi kuma ya wuce kamar tatsuniya ba. Kwamar IG Wala shi ma a matsayinsa na ɗan gwagwarmaya da ke fafutuka domin ganin an samu gyara a harkokin mulki, cikin tattaunawar da ya da FBM Hausa ya ce cikin tsakin dai tabbas akwai tsakuwa, domin banza ba ta kai zomo kasuwa.
Abu biyu ne lokaci guda, akan jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya ai. Farko, maganar rashin tsaron nan ai menene bambancinsa da wato ita kanta juyin mulki? Tunda a wancan ɓangare 'yan ta'adda sun kama ko'ina, sun mamaye ƙauyuka, sun kafa irin nasu tutoci da irin nasu hukuma da irin cin zarafi da haraji da meme, to ai kaga an yi juyi a can.
An yi juyin mulki a can. Ana cikin wannan jimami na rashin tsaro ya tsanani, wadda kuma sojojin ya kamata a ce sun mai da hankali wajen cimma wannan yaƙi da ake da sojoji, amma sai aka waye gari su sojojin kuma aka waye gari aka ce su ke neman ƙwace mulki misali. To kaga wannan akwai abin tada hankali. So saboda haka in shugaban ƙasa ya haɗa gaba ɗaya zai ce to wayannan mutane ina ga manyan nan nasu watakila akwai rahotanni da suka nuna cewa ko da ta ɓangaren rashin tsaro wancan gazawa ya bayyana. Haka kuma in ka dawo rashin wannan ɓangaren cewa an yi juyin mulki, to muna jiran bayanan sirri ya fito mu san menene aka yi gaskiya.
Comrade Ibrahim Garba Wala kenan, ɗan gwagwarmaya a Najeriya. Bayan mai faruwa ta faru dai, tuni jama'ar ƙasa suka buɗe babin cece kuce a shafukan sada zumunta na zamani kuwa fagen muhawara aka buɗe dangane da yiwuwar ƙasar ta koma ƙarƙashin mulkin soji ko kuma dai ta ci gaba da zama a ƙarƙashin tsarin dimokuraɗiyya. Wani faifan bidiyo ma da ya karaɗe shafukan sada zumunta na zamani ya nuna yadda wasu fusatattun matasa masu zanga-zanga suka tare motar jami'an sojoji suna kira gare su da su gaggauta karɓe iko da wannan ƙasa.
Must go. We want Nigeria Army to take over. Nigeria Army take over. Suffer too much. Suffer too much. Nigeria Army take over.
Turgashi. Tayu dalilin kenan da ya sanya jagorori a fagen dattijai ke kira ga gwamnatin cewa lallai waɗannan korarrun hafsoshin tsaro bai kamata a bar su haka ba ba tare da hukunci ba. Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalci ta Najeriya, yayin tattaunawarsa da GTR Hausa ya ce matukar aka same su da laifi na yi wa tsaro zagon ƙasa ko kuma yunkurin kitsa juyin mulki, to dole ne a hukunta su daidai da laifin da suka aikata.
Duk kumbiya-kumbiya da za a yi, mu dai mun san abin da aka yi mana na ta'annaci daga kashe rayuka da jirkitarwa da irin masifu iri daban-daban na rusa tattalin arziki, na garkuwa da mutane, na rusa masana'antu, na rusa kasuwanci, na rusa sana'o'in hannu, na rusa duk wata tarbiyya ta kyakkyawan rayuwa bala na addini irin na Allah. Saboda haka yanzu idan Allah ya sa wannan da gaske ne kuma Allah ya dubi zuciyarsa cewa yayi ne dan gaskiyar abin da yake faruwa, sun yi fatan Allah ya ɗora shi a kansu ya ba shi nasara. Amma muna fatan cewa ba wai haka za a bar su ba, inda an san cewa sun taɓa yin raunin da aka samu kai a irin wannan yanayi tun a baya. To ya kamata a bibiyi abin da shi akwai na daga irin amfanin suka yi da irin jihar wacce masifa da suka yi. Ba ma hukunta a kurin ba, a tabbatar me suka mallaka ma sakamakon wannan a kwato tukuna, sannan a yi musu hukuncin a rataye na ratayewa, a harbi na harbewa, a ɗaure na ɗaurewa. Ai ba 'yan Najeriya bane, ai duk abin da ka sani tun da dai mulkin nan akan abu biyar ake yi don a kare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini na duk ɗan ƙasa da dukkan mazaunin cikin ƙasar da ma wanda ke shigowa su fita a cikin ƙasar. To kuma idan ɗayan wa'annan babu, mai amfanin mulkin? Saboda haka idan su ne matsalar can dai Allah ya raba mu da su, idan ma kuma akwai waɗansu matsala a cikin kuma masu mulkin, Allah ya raba mu da su. Allah ya gaggauta raba mu da su, Allah ya kwato mana dukkan haƙoƙonmu, ya gaggauta kawo masu hukunta su irin hukuncin da Allah ya ce ya yi masu irin wannan mummunan aniya tsakaninsu da bayan Allah da irin duk abin da yake faruwa. Yanzu kamar abin da ya faru akan Tafa Balugu, aka zuba masa sarƙa wuya da hannu da ƙafa, aka ja shi a ƙasa, aka sa shi a Black Maria, aka shi kota aka ɗaure shi. Wa san ƙarƙashinsa kuma irin mutanen da suka gurɓata sakamakon wannan. Haka abubuwa ne irin waɗannan, sai dai abin da nake ta'addaba ketin nake ta kira, a yi ƙoƙari a tabbata an kafa raddin mazalim, kwamiti mai ƙarfin shari'a, mai ƙarfin mulki na adalci ya tsarkakun mutane adalai, a zo abu diddigin da abin da ya faru tun daga fara shiga wannan matsala sakamakon karɓo bashin Bankin Duniya da IF, a zo a ga me da me ya faru, me aka karɓo, mai nawa aka shar, kadar gwamnati nawa aka shar, me aka yi da su, yaya mutanen ƙasa suke ciki, daɗi ko wuya. An ciwo bashi, an sai da mai, an sayar da kadarar gwamnati, kuma ga wannan masifa a ciki. Sai a zo a ga duk abin da kowa in mallaka daga kan kowa zuwa kan kowa, daga farkon farko zuwa ƙarshen ƙarshe, a tabbatar an kwato duk abin da kowa in mallaka ba bisa ka'ida ba, kuma an masa hukunci yadda ya kamata na harbewa da na ratayewa da na ɗaurewa da yanke hannu ko yanke kafa ko ma yanke ido ne ko kunne ko ma meye. Allah dai Ubangiji ya tsame mu daga irin waɗannan miyagun mutane. Allah ya raba wato mutanen kirki da mutanen banza.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu kenan, shugaban rundunar adalci ta Najeriya.
To amma sabanin abin da Abdulkarim Ɗayyabu ke faɗe, tuni gwamnatin shugaba Tinubu ta amince tare da shirya sallama ta musamman kuma mai gwaɓi ga su tsofaffin shugabannin rundunonin tsaron. Wata majiya mai kusanci da fadar shugaban ƙasa ta shaidawa shirin Baje Haja cewa wannan canji an yi shi ne da kyakkyawar niyya domin yin garan bawul ga harkokin tsaro cike da muradin ingantawa, kuma alama ta an rabu lafiya shine yasa gwamnatin za ta shirya musu goma ta arziki. Tsofaffin manyan hafsoshin tsaron dai da suka hada da Janar Christopher Musa, tsohon hafsan tsaron ƙasa, da Air Marshal Hassan Abubakar, tsohon hafsan sojan sama, da Vice Admiral Emmanuel Ogalla, tsohon hafsan sojan ruwa, za su karɓi kyautar sabbin motoci na alfarma masu silken tara alburushi. Sannan za a samar musu da ma'aikata na musamman waɗanda za su riƙa yi musu hidima a gida tare da kula da lafiyarsu kyauta har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Wannan dai na ɗaya daga cikin sabbin ƙa'idojin barin aikin soja da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya saka wa hannu tare da amincewa da shi a ranar 14 ga watan Disamba na shekarar 2024. Shin ko hakan ya yi daidai da abin da talakawan ƙasa ke buƙata? Kuna iya aiko mana da ra'ayoyinku ko ku wallafa a shafukan manasa da zumunta. Kafin hakan kuwa, bari mu leƙa cikin gidan jam'iyyar PDP wacce ke fama da rikici, kama daga kan zaman doya da manja tsakanin jagorori da mabiya zuwa kan rikicin sabon shugabanci da ake faman asasawa. Idan dai ba ku manta ba, a baya-bayan nan masu ruwa da tsakin jam'iyyar ta PDP a shiyar arewa maso yamma da wasu kusoshin jam'iyyar ta PDP duka sun yi watsi da amincewar da jam'iyyar ta yi akan Tanimu Turaki ya kasance wanda zai zama sabon shugaban jam'iyyar idan an zo babban taronta na ƙasa da za a yi, wanda wannan dalili ya sake fito da tsamin alaƙa da rashin haɗin kai a tsakanin jagorori. Kuma dalilin kenan da ya sa shi kansa ministan Abuja Nyesom Wike ke cewa duk abin da jam'iyya ta yi gaban kanta wajen aiwatarwa ba tare da an sanar da shi ba, to fa tabbas tamkar sun yi aikin kawai ne, kuma su cire tsammanin cewa jam'iyyar za ta ci gaba da zama lafiya. A safiyar Litinin ɗin nan ne shi ma tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya dira a ofishin jam'iyyar da ke Wadata Plaza a birnin Abuja domin mallakar fom na tsayawa takara, sai dai lamarin ya faskara sakamakon rashin bashi damar mallakar wannan fom, wanda dalilin ma kenan da ya sanya shi ya fusata har ma yake gaya wa manema labarai cewa muddin ba a bashi wannan fom ba, to tabbas sai ya gurfanar da jam'iyyar a gaban kotu. Shin wai menene tushen wannan matsala ne, kuma waɗanne jagorori ne suka ja tungar rashin fahimta game da fitar da shugaban jam'iyyar ta hanyar maslaha? Wasu kalamai na Alhaji Shehu Yusuf Kura, guda cikin jagororin jam'iyyar a nan Kano, za su iya baku hasken abubuwan da ke ƙasa biyo bayan dakushe muradin mai gidansa Sule Lamido na mallakar fom ɗin takara.
To idan fara za ta lalace, fuffike take yi. Kuma abin da muke ta fargaba kenan. Da haka duk sanda ne magana buri ko fata na a farfado da PDP a mai da ita akan siraɗin mustaqimin na siyasa, to kullum muna sa caveat guda ɗaya, wato muna gabatar da hamzari guda ɗaya cewa idan an yi taron badin, taron badin ya zama na hakika na gaskiya, an kuma sami shugabanni na gaskiya, to PDP ta farfado ta dawo akan turba, kuma turban nan ta siraɗin mustaqiman siyasa. To amma alhamdulillah, dama ba mu saki jiki da masu jam'iyyar waɗanda suka karɓi jam'iyyar ba. Kuma wannan abu da aka yi wa mai girma jagoran talakawa Alhaji Sule Lamido ya nuna ma PDP ta lalace lalace wadda ba za ta iya gyaruwa ba. Ya je Abuja ya ba da sanarwa tun jiya cewa zai je ya sayi fom. Ya je sayan fom. Ya je har ofishin sakatare, ga sakatare a zaune, ga organizing sakatare a zaune, shi ya tafi da delegation ɗinsa, ya ce na zo in sai fom, ina so in takara, saboda shi alawa ce irin ta da ka'ida da tsari ake bi a kowace harka ta jam'iyya. Aka ce da shi ai ba mu muke sai da fom ba, ba mu san yadda ake sai da fom ba. Gwamnan jihar Adamawa shi ya buga fom ɗin nan, shi ya tattara fom ɗin nan, shi ya tafi da shi Adamawa. Da haka duk wanda yake so sai kowane irin fom na takara a jam'iyyar PDP sai dai ya tafi Adamawa, in gwamnan Adamawa ya ga dama ya sayar masa, in gwamnan Adamawa bai ga dama ba, ba zai sayar masa ba.
Har ma sakataren jam'iyyar na ƙasa yake cewa harkar buga fom ɗin jam'iyya da sayar da shi hakki ne na jam'iyya, domin wannan tana ɗaya daga cikin hanyoyin samun kuɗi na jam'iyya. To yanzu ga shi wani gwamna shi kaɗai tsigau ya ɗauki wannan alhaki ya mai da shi nasa. Saboda haka mun san abin da yake faruwa, mun san waɗanda suke kulla wannan, har da waɗansu daga nan jihar Kano waɗanda ba sa so Sule Lamido ya zama shugaban jam'iyya, saboda idan Sule Lamido ya zama shugaban jam'iyya, ya kawo mutunci, ya kawo kima, ya kawo daraja, ya farfaɗo da jam'iyya, mutane za su saki jiki da jam'iyya, za su dawo, za a yi jam'iyya sarƙa. Su kuma waɗannan 'yan siyasa na jihar Kano ba sa son wannan, ba sa son jam'iyyar PDP ta farfaɗo, domin kullum rasa mutane suke, kullum magoya bayan su zaizayewa suke, kullum mutanen su rauga.
Wasu suna ganin cewar shi kansa Sule Lamido suna zargin kamar yana yi wa jam'iyyar ADC aiki ne, ganin a baya ya sha zuwa tarurruka na sabuwar tafiya. Wataƙila yana daga cikin dalilin da yasa suke ganin cewar ba za su kulle ƙofa da shi ba, don kada wato jam'iyyar a ci gaba da cefanar da ita kamar yadda suke zargi. Ba gani wannan yana daga cikin dalilin da yasa suka yi wacce tirjiya?
Idan Sule Lamido ya fito ya ce ni idan ba a gyara PDP ba, kuma idan PDP ba ta gyaru ta kawo turbar da muka kafa ta ba, su ne fa suka kafa ta. Har ɗaure shi aka yi wata 3, babu irin azabar da ba a yi masa ba ta ɗaure akan kawai ya ce a fito a yi demokuraɗiyya, a yi jam'iyya a Najeriya. Suka fito suka kafa PDP. Lokacin da suka kafa PDP, duk waɗannan yaran gwamnonin su Fintirin nan su wane ne, ba a san ma inda suke ba. Suka kafa jam'iyyar nan, yanzu har wani zai zo ice ya fi Sule Lamido da kishin jam'iyyar PDP. Saboda haka zancen banza ne. Idan yana yin mu'amala da 'yan jam'iyyar ADC, 'yan PDP ba sa yin mu'amala da jam'iyyar APC. Yanzu a nan Kano sai in gaya maka mutanen da ake ɗauka jagororin jam'iyya ne wanda Wike ne ike ci da su, Wike ike sha da su, Wike ike ba su kuɗin magani, Wike ike ba su kuɗin abinci a gidansu, kuma saboda su goyi bayan abin da ake so a yi dan a karya PDP don Tinubu ya ci zaɓe.
Alhaji Shehu Yusuf Kura kenan, guda cikin masu ruwa da tsakin jam'iyyar PDP a jihar Kano. Sai dai kuma ya samu martani daga Aminu Gurgu Mai Filo game da kalaman da ya yi a shirye-shiryenmu na baya, wadda Aminu Gurgu ke cewa ba su yi mamaki da jin waɗannan kalamai daga bakinsa ba, domin daman ba a ƙasar yake zaune ba, sai kakar zaɓe ta zagayo ake ganin sa.
To Shehu Yusuf Kura, ka sani duk yadda kuke nuna Dr. Malam Ibrahim Shekarau a gaban su duk ahalin gidan Aminu Wali da bakin cikin Dr. Malam Ibrahim Shekarau za su tunkuyi barzahu domin su sheƙa lashira lokacin su ba. Shehu Yusuf America, ka sani yau Dr. Malam Ibrahim Shekarau Allah ya sa shi a cikin kwamitin zartawa na jam'iyyar PDP. Wannan muna yi wa Allah godiya. Shehu Yusuf America, ka ce Sule Lamido ya fito takara. Sule Lamido ya gaya duniya irin cutar da jam'iyyar PDP da Wike yake da Zabatai, irin sa Sule Lamido zai yi a jam'iyyar PDP da audio da bidiyo duk kowa ya gani a duniya. Yau watakila hakan ta sa ya je hedikwatar jam'iyyar PDP dan siyan fam. Jam'iyya watakila ta duba ta gaba daidai bane a kundin tsarinta, yau ta yi fatali da siyan masa. Ni a buri na ma muna girmama Sule Lamido, dan ni na saita shi akan ya dawo daidai in ta siyan ta bar siyan masa da fam ya fito takarar nan. Shehu Yusuf Kura, da duk wanda kuka zargi Damagun akan yaron Wike ne, yau duniya ta yarda Damagun dan demokuraɗiyya ne, ya jajirce ya tsaya akan jam'iyyar PDP. Kuma ka sani Shehu Yusuf America, intelligence report mu sun shaida mana cewar duk wannan hada-hadar da Sule Lamido zai a harka ce ta Waziri Tambuwal, an hango shi zai sai da masa, zai sai masa fam, zai gola masa. A'a, sun hango sun je sun dawo. ADC ba alheri ba ce kamar yadda Sule Lamido ya raba kafa ya hango ya dawo ba. Wannan muna kuma ku sani cewar takarar Dr. Malam Ibrahim Shekarau tana nan daram dam a jam'iyyar PDP. Mu ne kuma 'yan jam'iyya da duk wanda yake da ruwa da tsaki za mu sai masa fam domin ya buga a takara da duk wani mahaluki. Ba ma tsoro, ba ma raguwa ga duk wani dan jam'iyyar PDP, domin san Dr. Malam Ibrahim Shekarau ya fi kowa cancanta.
Aminu Gurgu Mai Filo kenan, hadimin siyasa a gidan tsohon gwamnan Kano Sardauna Malam Ibrahim Shekarau. Gusawar ke da wuya sai muka ji Mustapha Mai Royal yana yin nasa tambihi kan yadda ya ce jam'iyyar ta PDP ta zama gaiwa ci kanki da kanki.
Ai yanzu gwamnonin jam'iyyar PDP Da jagororin jam'iyyar PDP ai sun fi mai kora shafawa, domin burinsu su dafa wa Bola Ahmed Tinubu ya kai gaci a shekarar 2027. Idan har suka bar Sule Lamido ya siyi fom ya zo ya kada irin 'yan amshin shata irin su Tanimu Turaki, ai to jam'iyyar PDP za ta da karsashinta da mutuncinta da cewar jam'iyya ce ta adawa. Amma kullum su shugabannin jam'iyyar PDP da jagororinta na ƙasa, ai burinsu su yi aikin da Tinubu zai yaba, domin su a yanzu aikin da gwamnonin jam'iyyar PDP suke wa Tinubu, to ko gwamnonin APC ba su yi masa. Shi ainihi Bola Tinubu ba wani abu suke nema a wajensa ba, illa su ma suna son su ci zaɓe gwamnoni a wajen Tinubu 2027, kuma ba su yadda da Allah ne zai ba su ba sai Bola Ahmed Tinubu. Don haka suke son su kau da Sule Lamido su kawo Kabiru Tanimu Turaki, shi kuma Kabiru Tanimu Turaki ya yi musu abin da suke so na zuwa amara Bola Ahmed Tinubu baya. Mu da muke cikin jam'iyyar PDP muke faɗar gaskiya, ai a yanzu su shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa da irin shugabancin jam'iyyar PDP na nan jihar Kano, idan ka zo ka soki Bola Ahmed Tinubu, ji suke kamar kana soka musu wani abu a tsakiyar ƙashin bayansu, suke jin zullo a jikinsu, domin ba sa jin daɗi a soki Bola Ahmed Tinubu. Kuma Bola Ahmed Tinubu nan ba ɗan PDP ba ne, ba ɗan jam'iyyarsu ba ne, amma saboda me jam'iyyar PDP ta zama karyar farautar jam'iyyar APC. Da haka mu muna nan akan katanga, muna ta burin cewar Allah ya ka zaɓe Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya kada Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe. Mu shine burinmu. Sai mu ga ƙaryar inda su shugabannin jam'iyyar PDP za su saka kansu.
Matashi Mustapha Mai Royal kenan, ɗan jam'iyyar PDP a Najeriya. Idan muka dawo dandamalin siyasar Kano, har yanzu ana ci gaba da nuna wa juna yatsa tsakanin mabiya Kwankwasiya da Gandujiya, wanda kuma yadda lamura ke juyawa, 'ya'yan jam'iyyar APC ke ganin cewa shekarar 2027 za su tsinci da mai akala. Koda a wata tattaunawar baya-bayan nan da muka yi da Honorable Adamu Muktar Unguwar Gini, wato tsohon SA Protocol na Ganduje, ya ce ai shi gwano baya jin warin jikinsa, kuma shure-shure ba zai hana 'ya'yan Kwankwasiya mutuwar siyasa ba.
Lokacin da aka ce yau kana mulki, ba za ka gano kurakuranka da laifukanka ba sai ranar da al'umma suka yi ma hukunci, shine na zaɓe. Mu kuma da al'umma mun riga mun gano laifukansu da yawa. Jira muke lokaci ya yi mu haɗu mu da al'umma mu yanke musu hukunci, koma gidan jiya. Kar ka manta, daga cikin mu babu wani mutum da ya fita wanda yake cikakken ɗan siyasa da yake tare da al'umma ya koma wurinsu. Na farko, Sanata Kawu Abdulrahman Kawu Sumaila ya bar cikinsu saboda rashin tsari, ya da tsarin. Na biyu, Right Honorable Kabir Alhassan ya bar cikinsu ya dawo cikin. Na uku, Honorable Abdullahi Sani Rogo ya bar cikinsu ya dawo cikin. Na huɗu, Honorable Badamasi Ayuba, tsohon ɗan majalisa kuma wanda ya musu takara a ɗan bata Makoda, ya bar tsarinsu ya da tsarin. Na biyu, na biyar ɗinsu, Ali Madaki ya bar tsarin Kwankwasiya kuma yana nan kuma namu ne shi.
Eh, amma bai shigo cikin ku ba.
Bai shigo, amma dai namu ne shi. Ya baranta kansa daga duk wani tsari na Kwankwasiya. Sannan ka ɗauko wannan ka ajiye. Shi kansa jagoran tabbatar da gwamnatin nasu, Dr. Abdullahi Baffa Bichi, tsohon sakataren gwamnatinsu ne, ya bi tsarin su ya da tsarin. Kwamishinan sufuri Muhammad Dugwal ya bi tsarin su ya da. Kwamishinan raya karkara da birane Abbas Sani Abbas Gwale ya da tsarin su ya da.
Sani Abbas.
Dinga lissafo maka ba za su irgo. Kuma waɗannan ba su ne jigo har aka samu wannan nasarar tasu ba.
Ta ai al'umma suna ganin duk buƙata ce, kuma sannan kamar sun ci moriyar ganga ne sun yada koranta.
Wani irin ai su ba buƙata ce da su ba.
Su suwa?
Su yan wanda suke cikin gwamnatin. Eh?
To amma su ana ganin tsarin wannan batu da ake zargin butulci, kana ganin abu ne mai kyau a siyasance?
Kamar ya butulci?
Ga inda aka yi muku riga da wando kuka samu dama.
Su ba su yi musu rigar ba ne? Ai babu su din ma zaɓen da ba su ci shi ba.
Yadda suka
Ai su ne ma ya kamata su ce su sun musu butulci, saboda sun zo da tsare-tsare da taimako da shiri daban sun kai ga nasara. Ai duk mutumin da ya zo kuka haɗu kuka kai ba samu nasara, ai ba za ka ce maka yi butulci.
Honorable Adamu Muktar Unguwar Gini kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin matasan jam'iyyar APC a jihar Kano. Yadda lamuran siyasa ke kara kaina tsakanin jama'a, akwai ababen lura da dama da ya kamata masana su yi ta'aliki, musamman akan makomar talakawa masu zaɓe. A Gaban tattaunawar nan da muka fara kawo muku da Muhammad Suleiman Gama, gogaggen ɗan jaridar nan kuma masanin siyasa, ya ce talaka shine ummul aba'isin jefa kansa cikin wannan waƙi'a.
Ni abin da nake fata da tsarin wannan zamani, mutane iliminsu da siyasa ya zamanto yana bunƙasa, ya zamanto suna gane abin da yake faruwa, sannan su riƙa tunanin ta ina za su fito can, ta ina za su fito ta can, ta ina za a yi kaza. Misali, an yi wancan zaɓen, an raba taliya, ana cewa taliya ce ta jinyo halin da ake ciki, kuma har yanzu fa babu wani zaɓen da za a yi baka ga hannu yana giggiftawa duk da wannan yanayin da ake ciki.
Kuma su ma sai sun karɓa talakawa.
A shine babban, a shi talaka shine ma babban matsala ai. Kuma abin da zai karɓa abin haushi ba zai riƙe shi wata guda ba. Kuma akwai 'yan siyasan da sun gano ma talakan, sun gano makamasa, in an zaɓe su ma ba su ba shi, ba sa zuwa ma, amma in zaɓen ya zo za su saki tsari kuma za a yi su. Ɗan uwa, ka koma ƙauyen ku Rano, ka yi mu'amala da mutane, duk sabga duniya a yi da kai. Ka je dubiya, wani yana matsala kaza, ka taimaka masa, ko kai hanya a taimaka masa, ko matsalar gari ka yi ka yi. Amma duk ranar da ka fito takara, wallahi in baka da kuɗi, wanda baya zuwa garin idan ya zo girke naira ya saki, bala shi za a yi, ba za a yi ka ba. So wannan shine zunubin talaka a siyasa. Shi kuma in bai gyara ba, zai ci gaba da zama a yanayin da yake ciki yanzu, sai ma abubuwa su riƙa ci gaba, ba wani baya za su yi ba. Idan ka lura, siyasa ta sa muna ta asarar daraja iri-iri. Yanzu mu ɗauki rigimar sarakunan nan. Da sarautar Kano sai ka ga tana jayayya da ta sarkin musulmi, ita ce game da mu, amma ɗaukaka mu ne gaba. Ta Shehun Borno ita ce gaba, amma ɗaukaka mu ne gaba. To yanzu fa siyasa ta shiga ta keta, mun shiga wani yanayi, amma ƙyale mu kawai mu ci kanmu kawai. Kuma akwai abin da mu muke yi wanda wasu jihohi ba sa yi. Duk abin da ɗan uwa kai ba za ka burge ni ba, duk abin da ni na yi ba zan burge ka ba. Zan iya rushe naka, za ka iya rushe nawa. Wannan kuskure ne a tafiyar siyasa. Gara wanda zai ki karasa da wanda zai rushe, amma kuskure ne ka gaji aiki ka ki karasa, domin aikin na mutane ne, ba naka wani al'umma ne. So ina son mutane su riƙa nazarin siyasa ta wannan fannoni, su ga ta ina muke ci riba, ta ina muke faɗuwa. Faɗuwa ma ta fi yawa saboda irin waɗannan matsaloli da muke da su.
Alhaji Muhammad Suleiman Gama kenan, ɗan jarida kuma masanin harkokin siyasa a Najeriya. Man sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyana Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.